Da ba ruwanka daɗin kallo gare shi, in ji masu iya magana. Shahararren mawaƙi Ali Jita da Alhaji Dauda Kahutu Rarara sun sako Naziru Sarkin Waƙa a gaba kan lamarin da Naziru Sarkin Waƙan ya ce an yi mai tayin naira ɗaiɗai har naira miliyan 150 da mota darajarta da ya kai naira miliyan 80 a kan ya bar tafiyar mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Amma Naziru Sarkin Waƙan ya yi biris da waccan magana. Nazirin ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda ya bayyana cewa iyayen gidan wasu mawaƙa 'yan siyasa sun yi mai tayin naira kuɗi naira miliyan 150 da motar miliyan 80, amma ya ƙi barin su domin ba sa da abin da za su ba shi. Inda daga bisani mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ƙaryata Naziru Sarkin Waƙan a kwanaki 2 da suka gabata, inda Dauda Kahutu Rararan ya ce ai ko iyayen gidanka da kake kare muradansu suka ga wannan kuɗi naira miliyan 150 da mota naira miliyan 80, lallai ba za a ƙara ganin su a filin kamfen ba, domin ba sa da arzikin da za a ba su wannan kuɗin su ce ba za su amsa ba, bare kai da kake mawaƙi, in ji cewar Dauda Kahutu Rararan. Inda daga bisani kuma aka tsinkayi bidiyon su da shi da mawaƙi Ali Jita suna faɗin cewa to fa an taya sarki, to kai nawa aka taya ka, inda dai kamar abin akwai zaulaya da kuma tsokana a ciki. Inda mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa shi ma daga bisani ya ƙara fitowa ya yi rantsuwa ya ce lallai wannan abu an yi, kuma su ma sun san an yi ɗin, saboda haka shi ba kwaɗayayye ba ne kamar yadda suke kwaɗayayyu, in ji shi Naziru Sarkin Waƙa. Inda magoya bayan Naziru Sarkin Waƙan suke ganin cewa jagoran nasu kuma abin alfaharin nasu, gwanin nasu, ya fi ƙarfin waɗancan kuɗaɗen da aka yi mai talla da har zai sa mutane su dinga tsokanarsa akan maganar, inda suke ganin cewa lallai Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya zama shanshani, bai kamata a ce da girmansa yana irin wannan ba, tunda shi sarkin waƙan ba shiga al'amuransa yake ba, musamman ma shi Ali Jita da ba a jin amansa a kowane irin rigima, yanzu zai zo ya shiga rigimar da babu ruwansa, in ji masoya Naziru Sarkin Waƙan. To wannan kenan. Kun san an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wannan magana mutane da dama sun gasgata ta, amma shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce tabbas waccan magana fa ba haka take ba, domin babu wanda za a ba wa kuɗi naira miliyan 150 da motar miliyan 80 ya ce ba zai amsa ba. Wani matashi ya ara a takare, inda budurwarsa da ƙawayenta suka cinye abincin naira 222,000 a wajen cin abinci. Lamarin da ya afku ne a wannan rana ta masoya. Ana gab da a shiga murnar ranar masoyan dai, saurayin ya yi wa budurwarsa bishara da ta fito su je wajen cin abinci, inda budurwar tasa ta yo gayyar ƙawayenta suka je aka ci abinci. Bayan an kammala cin abincin, an ci an sha, an yi abin da ya kamata, sai saurayi ya je biyan kuɗi, sai ya ga an yi mai bil ɗin naira 222,000, inda nan bai yi wata wata ba, bai tsaya ɓata lokaci ba, ya tabbatarwa da masu biyan cewa yana zuwa. Inda daga bisani saurayin dai ya ɗan waken zagaye ya ara a takare ya bar budurwar tasa da ƙawayenta, inda nan take masu wajen cin abinci suka carab da budurwar, suka ce ba fa za su sake ta ba har sai wancan saurayi ya zo ya biya su kuɗin abincin da suka ci.